Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Duniyarmu a Yau da ni Maimuna Abdullahi nake gabatarwa. Shirin Duniyarmu a Yau na zuwa muku kowace ranar Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 10 na safiya. Za ku iya kuma kallon maimaici da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Duniyarmu a Yau na ɗauke da ɓangarori: sirrin gida, batu, sai kuma da me aka tashi. Injiniya zai sanya muku lamba ƙarƙashin cibin ɗinku wanda za ku turo tsokaci ko albarkacin bakin ku game da abubuwan da za mu tattauna a kai. Za ku iya kuma bibiyan mu ta shafinmu na Facebook da sunan Hausa Bakwai TV. Idan kuka turo saƙonni, za mu karanta da yaddan Allah. Kafin nan, zan gabatar da abokan aikina tare da faɗa min da me aka wayi gari a safiyar yau. Ine maɗaukacin al'umma barka da yau, barka da ranar Alhamis, da fatan mun wayi gari lafiya. Albarka da ke cikin wannan rana ya shafe mu a duk inda muke. Barista Yaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To, alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa da abokan arziki a duk inda suke a faɗin duniya, muna gaishe su. Har iza yau ainihin wato maganan da ake ta yi, maganan su zanga-zanga a ƙasashenmu, ainihin wato jami'an tsaro a Najeriya sun yi ƙoƙarin jan kunne da kuma jan hankalin ƙungiyar ƙwadago da kuma ainihin wato ma'aikata da waɗanda suke ta ainihin wato raɗe-raɗi na maganan dai tsadar rayuwa har ila yau a faɗin Najeriya. Duk da gwamnatin Najeriya ainihin wato tana maganan cewar saukan farashin abinci da kuma ainihin wato takin zamani da kuma wasu ababe na more rayuwa, ana ganin cewar sun sauka ƙwarai da gaske. To, a hali yanzu haka dai ana kira ga al'ummar Najeriya su ƙara haƙuri kuma su dage ainihin wato da taimaka ma gwamnati da kuma tashi da neman na kansu ainihin wato, domin kuma haka attajirai su taimaka ma talaka su daina sayan amfanin gona da ababen wato more rayuwa suna ɓoyewa har sai in ya kasance cewar ya yi tsada za su fito su saida mutane da tsada. To, mafi akasari ana jan hankalin su kansu al'umman ƙasashe, al'umman ƙasar Najeriya, ya kasance cewar su yi ma kansu ƙiyamun laili akan wasu abubuwan da suke faruwa, musamman ta ɓangaren gwamnati.
To madalla, muna dai fatan cewa za a gane kuma za a gyara, kuma Allah ya kawo mana ɗauki a nahiyar mu na Afirka. Hajizatu Isa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wayewar gari masu kallo da sauraron mu, barkamu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Taku Hadizatu Isa. Labarin da nake ɗauke da shi, a jiya ne muka wato samu mummunan labari wanda madugu ɗan adawan ƙasar Kenya kuma tsohon firaministan ƙasar ɗin Raila Odinga ya kwanta dama a can wani asibiti da ke kudancin ƙasar India, wanda ya sura yayin ziyara na ya faɗi, ya sake jiki ya faɗi a ƙasa sanadiyar wato wata matsalar da ya samu na bugun zuciya. Raila Odinga dai, kamar yadda muka sani ne, ya yi fafutukar neman kwanciyar hankali a can ƙasar Kenya, inda ya kasance a ɗaya daga cikin manyan 'yan siyasa a wannan ƙasar tun shekara ta 1992, wanda ya dinga fafatawa da William Ruto da kuma shi Uhuru Kenyatta, wanda ya tsaya a takarar zaɓe har ya kai ga sau biyar, amma har ga ƙarshe bai kai ga nasara ba. Tun shekara ta 1997 ya fara tsayawa a takara har ya kai ga shekara ta 2007, shekara 2013, shekara 2017 da kuma shekara ta 2022, wanda har ya kai ga daga baya yana korafin an sace mai ƙuri'u a shekara ta 2007 da shekara 2017, wanda a wannan lokacin ɗin ya haddasa mummunan rikici a wannan ƙasar, wanda sama da mutane 1000 ne suka rasa rayukansu. Raila Odinga da ya taka rawar gani sosai a can ƙasar Kenya, wanda abubuwan da ya sa kan gaba domin kawo ci gaba na ƙasar din, yana ɗaya daga cikin 'yan adawan da suke yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa, tare da yunkurin kawo zaman lafiya a ƙasar, musamman a ɓangaren lafiya da kuma makaranta na yara ƙanana, wanda shi ya yi alkawarin cewa idan ya lashe zaɓe za a shiga makaranta ba tare da an biya ko dala ba. Wannan abin da ya kai ga a gaskiya al'umman ƙasar suka dinga sosa, duba da yadda yake nuna kishin ƙasa da kuma sauransu. Daga baya Raila Odinga Ya wato ɗau matakin haɗa kai da shi Uhuru Kenyatta da kuma William Ruto, wanda ya yi sanadiyar kawo zaman lafiya a ƙasar ɗin ba tare da ana samun yaƙi a wannan ƙasar ɗin ba. Kamar yadda na faɗa dai, ya taka muhimmiyar rawar a gani a ɓangaren siyasa a wannan ƙasar. Kuma Raila Odinga dai ya kasance ɗa ga wato tsohon mataimakin shugaban ƙasa a wannan ƙasar ɗin. To wannan da kuke gani cewa siyasa dai a mama ya sha, wanda a gaskiya har ya kai ga rasa ransa yana cikin siyasa cikuf na ƙasar Kenya. To ya mutu dai jiya Laraba da misalin ƙarfe 9 na safiya a can kudancin ƙasar India a wata asibitin da aka kai shi da gaggawa bayan ya sake jiki ya faɗi a titin wannan ƙasar ɗin sanadiyar bugun zuciya. To dai ɗaya daga cikin madugu 'yan adawa dai ya wato kwanta dama, inda 'yan siyasa a jiya, manyan 'yan siyasa nahiyar Afirka sun rasa ɗaya daga cikinsu, musamman ma a ƙasar Kenya, wanda yake da magoya baya sosai a wannan ƙasar ɗin. Suna kuka game da rashin shi, game da albarkatun da ya yi musu a wannan ƙasar, kamar yadda bincike nuna mana cewa bai da wani arzikin da William Ruto da Kenya Uhuru Kenyatta suke da shi, amma shi idan aka duba ɓangarensa, mahaifansa, ya yi musu abubuwa da dama wanda gaskiya sun yi farin ciki game da abin da ya yi musu, kama da gine-gine da samar da wutar lantarki da sauransu, da ya yi musu abubuwa da yawa a mahaifarsa. A yau dai suna kokawa game da wannan babban rashin da suka yi a ƙasar Kenya.
To madalla, mun ga dai yadda al'umman ƙasar Kenya wasu suka fito suke nuna wato ɓacin rai ko kuma wato baƙin ciki na babban rashin da suka yi, da cewa ya kasance gwarzo kuma wanda ya taimaka musu. Dama ɗan adam kenan, mutum kenan, duk dai aka ce duk mai rai mamaci ne. Muna dai fatan yi ma Allah isa dai ya huta, ko da yake dai ba musulmi ba ne. To ni ma labarin da na tashi da shi a yau, na tashi ne da yadda hukumar samar da wato abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akalla mutane kusan miliyan 14 ne da suka dogara da tallafin abinci a duniya ke fama da tsananin yunwa sakamakon katsewar tallafi daga hukumomi da kuma ƙungiyoyin wato na duniya. Hukumar dai ta bayyana cewa yanzu haka aikin tallafin abinci da take bayarwa a ƙasashen Afghanistan, Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, Haiti, Somalia, Sudan da kuma Sudan na fuskantar barazana, kuma lamarin na iya taɓarɓarewa nan da ƙarshen wannan shekarar. Ta kuma ce an rage mata kusan kashi 40 na kuɗaɗen da take buƙata na ayyukanta zuwa kusan dala biliyan 6.5, maimakon kusan dala biliyan 10 da aka saba ba su a shekara da ta gabata. Hukumar ta kuma ce tana fuskantar babban ƙalubale saboda janyewar wasu daga cikin hukumomin da ke wato taimaka mata na kuɗaɗe da take aiki, abin da ya haifar da gibi, ba tare da bayyana sunayen ƙasashen da suka katse gudunmuwar ba. Shugaban dai ƙasar Amurka Donald Trump shine ya fara katse tallafin na ƙasar da ta saba bayarwa a watan Janairu, matakin da ya yi wa aikin agaji babbar illa. Kuma hukumar ta sanar da cewa sakamakon wannan matsalar mutane 600,000 ne kawai za su wato samu tallafin abinci daga wurin ta ƙasar Congo, maimakon mutane kusan miliyan 2.5 da ta shirya baiwa abincin, yayin da kuma ƙasa da kashi 10 na mutane da ke buƙatar agaji ne kawai za su samu a ƙasar Afghanistan. Alƙalumar dai hukumar sun ce yanzu haka a duniya mutane miliyan 319 ne ke cikin matsanancin hali saboda rashin abinci da za su ci a halin da ake ciki yanzu. Kun dai ji yadda al'amarin da ke faruwa a duniya, ko da tashe-tashen hankulan nan ya isa wato al'umma ko kuma na ce mutane su shiga matsala, musamman abinci da ruwan sha, yadda muke ganin ƙananan yara da mata suke shiga munanan hali da kuma cikin matsanancin rayuwa. Mu dai muna kukan cewa Allah Ubangiji ya kawo mana ɗauki, domin babu abin da muka iya face shi za mu kai ma wakokinmu, kuma shi zai share mana hawaye. To dai za mu shiga cikin batunmu kai tsaye, inda za mu tattauna ne akan wato Matsalar wato ƙasar Jamhuriyar Kamaru wanda muke ciki a halin yanzu dai rikici ya ɓarke bayan dai zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a ranar 12 ga watan Oktoba 2022, wanda a halin dai yanzu mun san akwai wasu jihohi a nan ƙasar Kamaru wanda suke tada zaune tsaye, wanda muka ga cewa a halin dai yanzu wato rundunar jandarma ta ƙasa na ƙasar Kamaru kenan na ta yi ikirarin cewa ta karɓe iko ne daga hannun masu zanga-zanga bayan sun cinna wuta a gidaje da dama ba tare da wato tsare birnin wato Dschang ba da ke yammacin ƙasar, in ji Kanar Abba Sa'id, wato kwamandan rundunar jandarma na jihar Yamma na ƙasar Kamaru kenan. Wanda a halin yanzu da mun ga ƙaramin minista na wato shari'a na Kamaru, Jean Dieu de Momo, shi ma ya fito dai ya yi maganan cewa ya zargi magoya bayan Issa Tchiroma Bakary da neman tada zaune tsaye bayan cinna wuta a kotun garin Dschang da ke yammacin dai ƙasar. A halin da ake ciki, al'umma za mu mu ce mun ga yadda a birnin Duwala jiya, Duwala na biyar, yadda al'umma da dama suka fito suka tada zaune tsaye a hukumar ELECAM, wanda a halin yanzu suka cinna wuta, al'umma aka tada wato. Mun ga cewa Gregoire Owona, shi ma mataimakin babban sakatare ɗin kwamitin zantarwa na RDPC, shi ma ya buƙaci dukkanin shugabannin kwamitocin yankin yaƙin neman zaɓen jihohi na shugaba Biya da su gaggauta miƙa rahoton sakamakon zaɓen domin shirya tunkarar ƙorafe-ƙorafen maguɗi a gaban kotun tsarin mulkin ƙasa da magoya bayan Issa Tchiroma Bakary ke zargin su da tafkawa a halin da ake ciki yanzu. To dai kun dai ji yadda al'amari yake faruwa a nan ƙasar Kamaru da rikici ya ɓarke tun bayan da aka yi zaɓe, wanda a magoya bayan Issa Tchiroma Bakary suke ganin cewa duk abin da ake yi ana so ne a tafka wato maguɗi a halin da ake ciki, da cewa tun bayan fitowan shi wato ɗan takara Issa Tchiroma Bakary da ya fito ya ayyana kansa a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa na 12 ga watan Oktoba, wanda kuma bai cancanci ya fito a halin lokacin ba, ya kamata ne ya jira cewa ranar da aka ayyana cewa za a fitar da sakamakon zaɓe ko kuma ranar da aka sanar da cewa ga wanda ya lashe zaɓen ne zai fito ya ayyana kansa ko kuma ya yi ƙorafi idan har da ba shi ba ne ya ci wannan ya lashe zaɓe. Amma sai ya fito ya bayyana wato farin cikinsa ga al'ummar ƙasar Kamaru. To abin da ya tada zaune tsaye kenan, wanda wasu suke ganin cewa bai cancanci ya fito ya bayyana kansa a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar na 12 ga watan Oktoba ba. To shine kai ga al'umma suka fito suke cewa za su wato, wanda kuma jam'iyyar ta RDPC suke ganin cewa hakan bai cancanci ba, ba yadda zai ya fito ya ayyana kansa a matsayin wanda ya lashe zaɓe, domin ba shi ba ne ke da hurumin da zai fito ya ayyana kansa a matsayin wanda ya lashe zaɓe. Abin da ya kai ga haddasa rikici a nan wato ƙasar Kamaru kenan, da muke ganin cewa akwai jihohi da dama waɗanda suke tada zaune tsaye, wanda a gaskiya bai cancanci hakan ba. Hadizatu Isa, me za ke cewa game da wannan rikici da ya barke a nan Jamhuriyar Kamaru bayan zaɓen shugaban ƙasa, kuma zan ce bayan da ɗan takara ya fito Issa Tchiroma Bakary a matsayin wanda ya ayyana kansa wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar?
To, a Kamaru dai a gaskiya ana ta samun rikici a wannan ƙasar a gurare daban-daban, musamman ma arewaci, yammacin ƙasar ɗin da kuma sashen renon Ingilishi, wanda a jiya dare muka saurare can Limbe, inda muka ga suke ta zanga-zanga a ƙofar gidan hukumar zaɓe mai zaman kanta na ELECAM da sauransu da gidajen gwamnati. To, a gaskiya dai wannan abin da yake faruwa a Jamhuriyar Kamaru, wanda mun jima ba mu ga irin ta ba tun shekara ta 1992, wanda a wannan lokacin din madugun ɗan adawa shi John Fru Ndi, wanda a yau ya mutu, ya fito shi ma ya ce shi ya lashe zaɓe, yadda al'umma su ma suka goyi bayan haka, inda aka tada rikici sosai a wannan lokacin ɗin. To, hakan yake faruwa a wannan lokaci. Dan kan duba tun ranar da aka gudanar da zaɓe ranar Lahadi 12 ga watan Oktoba, aka fara samun tashin hankali a can birnin Garwa, inda shi madugu ɗan adawa na bana Issa Tchiroma Bakary yake, inda al'umma suka zagaye gidansa.
Na tsaro, saboda a wannan lokacin ɗin sojoji sun jibgu a wato wannan gurin ɗin. To bayan ga haka kuma ranar Litinin 13 ga watan Oktoba, inda ya fito ya ayyana kansa a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa na 2025, kuma ya kira ga shugaban ƙasa da ya masa murna, sa'annan kuma ya nuna mutuncinsa na nuna cewa ba shi ba ne ya lashe zaɓe, kuma ya kira da sojoji da su goyi bayan al'umma, kada su bi bayan waɗanda suke mulkin kama karya a ƙasa. To kin ga wannan ya kai ga tun wannan ranar ɗin za mu ga cewa ana ta tafka magudi, domin idan kika duba ranar da ya je ya jefa ƙuri'arsa, Issa Tchiroma ya yi kira ga magoya bayansa da kowanne da suke ɓangarori daban-daban su lura da ƙuri'u, kada su yadda a sace musu ƙuri'u, duk yadda za a yi a lokacin ɗirga su kasance a wannan wajen ɗin. To wannan ne ya sanya cewa zai ga cewa duk magoya bayan jam'iyyar FSNC suka sa ido a wannan lokaci, a wannan zaɓen na bana, suka sa ido ganin yadda za a yi a dinga ɗirgan ƙuri'u su tare da naɗa, tare da kasancewa.
To ba kya ganin hakan ne ya kai ga tada hankulan al'umma, domin kasancewa ya ja ya yi gargaɗi da magoya bayan su da cewa su saka idanu a duk abubuwan da ake yi a na zaɓe?
To kin ga ban gama magana na ba kafin na iso nan. A wannan lokacin din yayi kira ya ce kowa yana da hurumi ya kasance a wannan wajen na ɗirgan ƙuri'u, ba kawai mai mutanen jam'iyya mai mulki ba ne za su kasance a wannan wajen. Kuma wannan ba laifi ba ne idan aka ce duk sauran jam'iyyu daban-daban waɗanda suka tsaya takara dole ne su tsaya a wajen ɗirgan ƙuri'u. To kin ga ana yi a koda yaushe, amma wannan karo ya sha babban da wasu shekarun da suka gabata, musamman shekara ta 2018, a yayin da akwai Maurice Kamto wanda shi ma ya girgiza gwamnati. Za ki ga cewa yanayin da aka samu a yanzu ba daidai yanayin da aka samu a shekarun baya ba ne. To wannan tambaya ce za ki ce me yasa hakan ya faru? Ba wai Issa Tchiroma Bakary ba ne kawai ya ce musu su kula da ƙuri'u ke cewa aka haddasa rikici. Ai Maurice Kamto ma yayi makamancin haka, shi ma ya makamancin, me yasa ba ta da rikici ba? To sai ki ga cewa al'umma a yanzu suna nunin cewa a cewar su sun gaji, sun gaji da irin wannan wato magudin da ake musu, sun gaji da sace musu ƙuri'un da ake. Shi sa a yau nan da magana Issa Tchiroma Bakary da nasu su ma wato tunaninsu da ra'ayinsu ke nuna cewa sun gaji, shine abin ya haɗu musu da haushi da komai, suka je suka haddasa rikici a gurare daban-daban, wanda abin gaskiya bai mana daɗi ba. Wannan abin da bai dace ba. Kika ga cewa a can can a yammacin Kamaru, kika ga yadda suka ƙona wato headquarter jam'iyyar RDPC na jam'iyya mai ci, suka ƙona kuma Da motoci.
motoci.
A Garoua ma haka suka ƙona motocin sojoji da sauransu, da daga hukumomi, ofishin hukumomi duk suka ƙoƙƙona. Kinga abin gaskiya bai daɗi ba, ba shi da kyau. Saboda me yasa suka yi hakan? Saboda sun ce sun gano cewa ana ci gaba da zaɓe, ana ci da gaba da zaɓe kamar yadda aka yi a nan birnin Duwala, a Bonamoussadi, a hukumar zaɓe mai zaman kanta a ELECAM, suka cewa sun gano ana ci gaba da zaɓe, kenan magudi ake yi, jam'iyya mai mulki tana yadda za ta yi ƙididdiga domin ta gano, ta san yadda za ta yi ta cewa ita ta lashe wannan zaɓen ɗin. To kin ga wannan ne ya fusata su, ya sanya suke ta haddasa rikici a ko ina, domin sun ga cewa duk yadda za a yi, duk ƙuri'un da za a yi a jefa mashi Issa Tchiroma Bakary, daga ƙarshe ranar sakamako za a ce shugaba mai mulki ne, shugaba mai barin gado ne ya lashe wannan zaɓe ɗin. To kin ga abin da yake ba su haushi kenan. To amma mu a gaskiya abin bai mana daɗi ba, wannan zanga-zangan da ake yi. Ya kamata a ce su bari ranar 27, ranar da aka ayyana cewa za a bayyana sakamakon zaɓe, su jira su yi shiru, tun da yake sun ce suna da hujjoji. Issa Tchiroma Bakary ya faɗa a jawabinsa, ya ce wai zai fitar da ƙuri'u dalla-dalla, ɗirgan da aka yi na jihohi daban-daban duk zai fitar ya nuna. To tun da yake suna da wannan, ya kamata a ce da sun bi doka, da sun bi dokar ƙasa, kamar yadda doka ta ce wai majalisar kotun tsarin mulkin ƙasa ce kawai take da hurumi ta fito ta bayyana wanda ya lashe zaɓe. To kin ga a wannan wajen da sun mutunta wannan dokar ɗin. Kuma a gaskiya abin da zan iya faɗa cewa abu ɗaya ne nin da na gani, Issa Tchiroma Bakary ya san duk abin da yake faruwa a ƙasa, kuma ya san cewa duk ana yin haka ne saboda shi. To ni ina ganin cewa a yanayin da abubuwa yake gudana da yanayin da shi ya fito ya nuna cewa yana da kishin ƙasa, yana da shi mai kishin ƙasa ne, ni a nawa tunanin ya kamata a ce ya fito ya yi kira ga al'umma cewa ba fashe-fashe ba ne a ƙasa zai sanya in ci zaɓe. Ya kamata a ce mu bi doka.
To kin ga ni a nawa ra'ayi, inda ya fito ya faɗi hakan nan akan cewa ya kamata a ce a rikici ba na kowa Yawwa, su yi haƙuri, su bari a bi doka, su bari ranar 27 a fitar da sakamako.
ba ne. Magoya bayan shi su
Idan har aka fitar da sakamako cewa ba shi ba ne ya lashe, to a nan ne su ma za su nuna ƙorafinsu akan cewa kowa ya san cewa shi suka jefa ma ƙuri'a. Har ya kai ga ƙasashen waje muna ganin da kowa yake murna, suke fitowa, ɗan mutane ne suke fitowa suke nunin cewa shi suka jefa ma ƙuri'a. To ni a nawa gani, kamar yadda ya kira ya yi wa mutane godiya a jawabi akan cewa yana jin daɗin da suka mara masa baya, to amma ina kira a gare ku, ƙasar Kamaru tamu ce mu duka. Ƙasar Kamaru ba na mutum ɗaya ba ne. Ya kamata a ce mu bari mu bi doka. Shi ma ya faɗa shekara ta 2018 a yayin da Maurice Kamto ya fito ya ayyana cewa shi ya lashe zaɓe, lokacin ɗin yana ministan yaɗa labarai. Ai ya fito ai ya ce wa wannan duk mai yin wannan ba kishin ƙasa ba ne. Ya yi bayani akan haka, ya yi bayani akan cewa ya kamata a ce mutum ya bi doka, ɗan adawa shi ma doka tana kansa, ya kamata a ce ya bi doka. Shi da kanshi ya faɗi wannan a shekara ta 2018, kuma ya faɗi mutum ya fito ya ayyana cewa shi ya lashe zaɓe ba tare da an fitar da sakamakon zaɓe ba, ba abu ba ne mai kyau. To kin ga duk ya fito ya faɗa. To wannan lokacin ɗin ba yi zanga-zanga ba. To shi kuma a wannan lokacin an yi zanga-zanga. Me ya kamata a ce ya yi? Ya kamata a ce yadda mutane muke ga ake kama mutane, sojoji suna kama su, suna dukan su, ana rasa arziki a Kamaru, ana rasa wasu abubuwa. Ya kamata a ce ya fito, idan har shi mai kishin ƙasa ne kuma yana ƙaunar magoya bayansa. Ni a nawa ra'ayin ya kamata a ce ya fito ya yi jawabi da kan cewa ya kamata ku kwantar da hankalinku, duk abin da kuke yin nan ku bari. Ya kamata a ce ku bari har zuwa ranar 27 ga watan Oktoba. Kowa na korafin cewa wannan ranar ya yi tsayi. Mu duka mun san cewa ya yi tsayi, domin a nahiyar Afirka, a duk duniya babu inda ake yin kwanaki
15. To an riga an saba haka.
Babu inda ake yin kwanaki 15 a fitar da sakamako. To amma babu yanda za a yi, saboda dokar ƙasa ce. Kowace ƙasa tana da nata dokar. Kowace ƙasa tana da nata doka, kuma kowace ƙasa tana da hurumi ta bi dokarta. To haka ya kasance mu ma a nan ƙasar Kamaru dole ne ya kamata a ce mu bi wannan dokar ɗin. Ya kamata a ce ya fito ya yi musu bayani irin makamancin haka domin a tsayar da zanga-zanga. Mu ƙasar Kamaru mu ba mu san tashin hankali ba. Kamar yadda na faɗa, rabo da a yi irin wannan abu yau kusan shekaru 33, tun John Fru Ndi, lokacin da aka ce shi ya lashe zaɓe. To kin ga cewa wannan abin ɗin mu ba mu san tashin hankali a ƙasa ba. To wannan abu ya haɗu ne da fishi akan cewa sun gaji. Shugaban ƙasar Kamaru ya kwashe shekaru 43 yana mulki a ƙasar Kamaru. To a wannan karo mutane suka ce sun gaji, kuma shekaru 43 da yake akan ragamar mulkin ɗin, an gano cewa a kowace shekarar da ake gudanar da zaɓe ba shi yake cin zaɓe ba, saboda an gano a shekara ta 1992 John Fru Ndi ne, an gano a shekara ta 2018 Maurice Kamto ne ya lashe zaɓe. A wannan shekarar ma duk Issa Tchiroma ne ya lashe. To haka ake ɗauke ƙuri'u ɗin ake ba wa jam'iyya mai mulki, har ila yau a barta ta ci gaba da gudanar da wato ƙasa. To kin ga cewa ya kwashe shekaru 40 da mulki yana mulki a ƙasa. Ya zo ya kwashe kuma a inda yake nan shekarun shi 92. Abin da ya tunzura al'umma kenan. Kar ki ga cewa wai domin fitowar Tchiroma ne. A'a, za mu iya ci da fitowar Tchiroma, amma da abu biyu: shekarun shi 92. Kowa ya san cewa mutum mai shekaru 92 a gida ma yaya zaki da shi, balantana a ce fa mutum fa mulkin ƙasa guda kana da shekaru 92. Ƙasa fa na hannunka, a ce kana da shekaru 92. Wannan ne yake fara ba ma waɗannan mutanen da suka yi rikici haushi. Na biyu, abin da yake ba su haushi, shekaru 43 da ya kwashe yana mulki a ƙasa, bayan cewa da ana wato tafiya ne da tafkin demokradiyya a Jamhuriyar Kamaru. Mecece demokradiyya? Wanda yake ba ma kowa dama ya tsaya takara, kuma kowa dama ya kasance shugaban ƙasa. To amma sai aka ga cewa kamar ne ya kasance mulkin kama karya, mulkin danniya. To kin ga cewa shi sa wannan abin ɗin ya tunzura su, ya ba su haushi. Suna ganin cewa idan ba su yi haka ba, haka za a kuma a sake musu ƙuri'u, a kuma a ɗora shi akan ragamar mulkin ƙasar ɗin, ya kuma ya kwashe shekaru 7 akan mulkin ƙasar Kamaru, saboda wa'adi a Kamaru shekaru 7 ne. To a yanzu idan aka bashi shekaru 7, idan da yawan rai, shekaru 99 zai cika a mulkin ƙasar Kamaru. To faɗa mana, mutane da dama suna nan suna neman aikin yi.
Suna da ƙarfin jiki, suna da shekaru wanda ya kamata a ce sun zauna a wannan kujerar ɗin, suna da ilimi wanda ya kamata a ce sun jagoranci ƙasa, suna da abubuwan da ya kamata a ce sun yi, amma Kamaru an ce sam she shi ne zai iya jagorantar ƙasa. To kin ga abin da ya tunzura su kenan. To mu kuma tashin hankali gaskiya mu bai mana daɗi. A yanayin da muka gani a jiya, gaskiya abin bai mana daɗi, tashin hankali. Ni ina kira ga shi babban ɗan adawan nan Issa Tchiroma Bakary da ya fito ya yi magana akan cewa su bi doka, su bar wannan tashin hankali. To kin ga a koda yaushe tashin hankalin nan zai sanya ba za a ga laifin gwamnati ba.
Sosai.
Za a ga laifin su. To amma inda sun bari sun bi doka har lokacin sakamakon zaɓe, to kin ga a wannan lokacin ɗin ba za a ga laifin su ba, laifin gwamnati za a gani. Domin saboda ita ma nata gwamnati ɗin da laifinta, waɗannan da laifin su, wannan su ma da laifin su. Za ki ga cewa dukkanin su ɓangarori ɗin da laifin su. To yanzu gwamnatin ƙasar ɗin ita ce ya kamata a ce ta san yadda za ta yi ta bar wannan maguɗin, ta ba ma wanda ya ci zaɓen ɗin matsayinsa. Saboda a tun lokacin ma da bayan da shi, kafin ma, bayan da shi Issa Tchiroma ya fito ce shi ya ayyana zaɓe, za ki ga cewa mun ga manyan wato majiyoyi na ƙasashen duniya wanda ake sauraron su a duniya sun fito sun ce wai shi shugaban ƙasa mai barin gado shi ne yake nan akan gaba a wannan zaɓen da aka yi. To kin ga abin da ya daɗa tunzura su kenan. Manyan majiyoyin da muka gani a wanda ana sauraron su a duniya, wanda su aka fi saurara, sun fito sun ce shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya shine akan gaba a wannan zaɓen da aka yi. Al'umman ƙasar Kamaru kuma su kuma sun nuna cewa su ga wanda suka zaɓa, wannan ne akan gaba.
Ta ya za a ce?
Saboda yawa, saboda sun kasance a gurin ƙuri'u, sun kasance a gurin ƙuri'u. Idan na yi magana Yawa, idan na yi magana Malam Hassan a lokacin sai ya ce wai akwai rumfunan zaɓe 32,000.
Wurin ƙirga duka.
Ai duk wannan rumfunan zaɓen ai akwai wakilan Issa Tchiroma a wannan wajen. Akwai wakilansa a wannan duk wato inda aka yi zaɓe duk wajen 32,000 da yake faɗan nan. Akwai wakilan Issa Tchiroma.
33.
Dukkanin wakilan ɗin a wannan wajen ɗin sun gani, da wakilan jam'iyya mai ci da wakilan shi ɗan adawa Issa Tchiroma Bakary. Ai duk sun kasance, duk Kamaru ne, ai duk sun kasance a wannan wajen ɗin, su suka san wa suka jefa ƙuri'a. To amma sai aka wayi gari sai aka gano cewa waɗannan majiyoyi sun fito sun ce wai Issa, shi shugaba mai Paul Biya ne akan gaba.
Paul Biya.
To kin ga abin da ya daɗa tunzura su. To a yanzu kin ga shi René Emmanuel Sadi ya fito ya yi magana da mu nuna kishin ƙasa, ba a so tashin hankali a ƙasa da sauransu. Ya kamata a ce a bi doka har ila har ranar 27 ga watan Oktoba. Ya kamata a ce a bari. Amma ni abin da zan yi korafi game da gwamnatin ƙasar Kamaru ta musamman, yau idan kika tattauna da magoya jam'iyyar RDPC masu sani da sauransu, in kika tattauna da su za su ce a gaskiya, kamar yadda na yi bayani kwanakin baya, babu abin da zai sa Kamaru ba ta da na'urar da za ta iya sanya wato a samu a yi a fitar da sakamakon zaɓe cikin kwanaki 3. Kamaru ba ta da wannan. To a yanzu cikin shekara 43 da kuka kwashe kuna mulki a ƙasa, na'urar ɗin nawa ne? Na'urar ba za a ce mini miliyan 10 ba ne ko kuma biliyan 1 ne.
To ba ana ma ɗaukan basussuka ba a yi abubuwa da
Ballantana a ce Yawwa, ballantana a ce kuɗin in ne an rasa kuɗin da zai hana a sayi wannan na'urar ɗin. Domin dukkanin su in kika yi magana sai su ce wai rashin na'ura ne, rashin na'ura ce. Wasu ƙasashen, akwai wata ƙasan da gaskiya Kamaru ta fita nesa ba kusa ba, in an gudanar da zaɓe bayan kwanaki 2 ake fitar da sakamakon zaɓe.
Sosai.
To me yasa a ƙasar Kamaru dole ne al'umma za su yi ƙorafin cewa maguɗi ake yi, shi sa ke ɗaukan kwanaki 15 a fitar da sakamakon zaɓe? Na'urar in nawa ake sayar da na'urar ɗin? Me yasa a tsawon shekaru 43 da suka kwashe suna mulki a ƙasa ba su iya bakin ƙoƙari wajen sayan wannan na'urar ɗin ba wanda zai taimaka cikin kwanaki 2 a fitar da sakamakon zaɓe? Wannan kin ga matsala ce babba.
Sosai.
Duk bayanin da za su yi za ce wai ana ɗaukan ka kaman baka sani ba, baka san abin da kake yi ba. To ni abin da zan yi kira, gwamnati ita ma tana da nata laifin, mutane ma ƙasar Kamaru suna da nasu laifin wajen haddasa rikici a ƙasa. Rikici ba shi da kyau. Yau nan zaka rasa ɗan uwanka, zaka rasa wani abu mai mahimmanci a tattare da kai a rayuwarka. Za mu rasa abubuwa da dama wanda zai hau kan ragamar mulkin nan kafin ya sake gina wannan ƙasa, wallahi sai mun sha wuya. Dama a yanzu yaya, to yanzu kuma kuna rurrusa wurare, wanda zai zo ya hau zai tsadanta abubuwa wanda ba mu yi tsammanin ba, saboda zai ce yana gina ƙasan da kuka rusa. Ko ba haka ba? To mu a gaskiya mu muna kira ga mutane, a gaskiya ku kwantar da hankali.
Tarzoma ba abu ba ne mai kyau. Ku bar gwamnati ta yi aikin ta har ranar 27 ga watan Oktoba idan Allah ya kai mu. Idan suka fidda sakamakon da bai muku daɗi ba, a wannan lokacin sai ku yi ƙorafi, ku san yadda za ku yi, amma ban da zanga-zanga wanda zai kai ga kone-kone da kuma rasa rai da kuma a kama ka da baka san ranar da za ka fito ba. Kiran da muka yi kenan a wato wannan rana, ra'ayina kenan.
Madalla, Barista Yaya, ya kake ganin wannan rikicin da ya barke wanda magoya bayan Issa Tchiroma Bakary suke wato tafkawa a yankunan ko kuma na ce jihohin ƙasar Kamaru, wanda mun ga cewa a jiya ma mun ga a nan birnin Duwala na biyar kenan, wanda al'umma aka kama 'yan acaɓa ma guda 14, wanda ake ganin cewa su ne suka wato tada zaune tsaye a wannan jiha ko kuma na ce birnin kasuwancin ƙasar Kamaru, Duwala kenan. Ya kake ganin wannan al'amarin da ya rikice?
Da farko dai Hausa suka ce zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki.
Sarki.
Sarkin ma ya ce ya fi shi shi kansa. Idan muka duba muka ga matsalan zanga-zanga a ƙasashenmu a Afirka, wasa-wasa ya fara tun daga ƙasar Tunisia. Yau sanadiyan wannan matashi guda ɗaya da ya banka ma kansa wuta lokacin da 'yan sanda suka zo suka kwashe kayan timatiri, kayan miyan da yake saida a bakin hanya, ya zama shine ummul kaba'is na yaduwan zanga-zangogi ainihin wato a ƙasashen Larabawa, a ƙasan Afirka. Ya kasance cewa ya yi awon gaba da shugabanni da dama, kama da Ali Abdallah Saleh, Ben Ali shi kansa na Yemen, na Tunis, Ali Abdallah Saleh na Yemen, haka aka taho su Muammar Gaddafi a Libya, haka dai, haka dai, haka dai ƙasashen nan, haka aka tafi ta Hosni Mubarak, akwai ƙasar Misira, haka ƙasar Sudan kwana-kwanan nan, haka ƙasar Syria, haka dai ƙasashe da dama. Irin wannan zanga-zanga wasa-wasa, Hausa suka ce wai ɗan hakin da ka raina shi zai tsole maka ido. Wasa-wasa abu ya kai ga ƙasashen nan ga halin da suke ciki a halin yau, halin da suke ciki a wannan yankin din. Abu na farko, ƙasan Kamaru tana ɗaya daga cikin ƙasashen da a Afirka ta Tsakiya suke da zaman lafiya, musamman sai dai irin ɗan abun da ba a rasa ba, matsalan Boko Haram a arewa, matsalan 'yan Ambazonia a kudu, arewa maso yammaci, ƙasan Bamenda, wanda yake su ma sari kanoke suke yi. Amma yawanci manyan birane, Duwala, Yawunde, Ngaoundéré, Garwa, Marwa, ana zaune lafiya.
Sosai.
Haka zalika ta wasu ɓangarori da dama, sai dai idan aka ɗauki matsalolin tsadar rayuwa da wasu abubuwan da ainihin mafi akasari a ƙasashen mu Afirka muna fama da wa'annan matsalolin ɗin. An yi zaɓe ranar 12 ga wannan watan, kowa mutane sun fito, ana maganan ƙuri'a wanda suka yi rijista miliyon 8 da wani abu, 'yan ƙasashen waje kaza kusan miliyon 9, duka ba a taɓa yin irin wannan a ƙasar nan ba. Abu na farko ya kasance cewar mutane sun fita rumfunan zaɓe sun yi zaɓe. Kamin a yi zaɓe an gani ainihin wato irin 'yan takara, kowa irin capacity ainihin wato da ya baza a lokacin gudanar da ainihin wato kamfen ɗin zaɓe. Kowa ya ga abubuwan da suke faruwa. A tun a wannan lokacin kowa yana cewa ga wanda zai iya cin zaɓe, wanda yake ana amfanin abu, wato zahirin abu kenan. Mun fita mun yi zaɓuɓɓuka da dama, mun fita mun yi zaɓe, ya kasance cewar abubuwa sun zo, yani ana wato abubuwa suna so su juya, abun farin ciki yana so ya koma abun bakin ciki. Matsala nan ta fara faruwa ne a birnin Garwa, lokacin da aka ga jami'an tsaro sun shiga birnin Garwa da sauransu. Haka zalika ainihin wato ya kai ga an ƙona motan 'yan sanda, jandarma da wasu dai sauransu. Haka zalika yanzu sai ga abubuwa sun fara kunno kai a garin Kusuri, Logone Chari. Haka zalika sun kunno kai a garin Dschang, wanda yake garin Dschang yana ɗaya daga cikin yankunan da ainihin wato ba su da cikakken zaman lafiya a wannan ƙasa. Haka zalika jiya a birnin Duwala ga abin da ya faru a ƙaramar hukumar Duwala ta 5 a jiya kenan. To wallahi ni ina ganin ana ɗaukan wannan al'amari wasa-wasa, amma idan aka yi wasa In ba Allah ya kiyaye ba, zai kai mutane, zai kai mu a ƙasar nan inda ba mu zata ba. Kiran da zan yi ga al'umman ƙasar nan tukunna, ya kamata a ce mu shiga hankalinmu, ya kamata a ce mu shiga taitayinmu, mu yi duba mu ga ainihin wato ƙasashen waje, wasu ƙasashen ɗin halin da suka shiga, halin da suka shiga sanadiyan irin wannan zanga-zangan ɗin. Ya kamata a ce ƙasashenmu mu yi hankali, mu ga, mu kula da abun da yake faruwa a wasu ƙasashe. Mafi akasari matasan da suke shiga wannan rudani, mafi akasari 'yan zaman banza ne. Mafi akasari matasan da ba su da aikin yi ne. Mafi akasari duk wani responsible wanda yake da responsibility a kansa, duk wani mai natsatsen hankali, duk wani mai wannan a gabansa, ba zai iya shiga wannan rudanin ba. Mun san mulki Allah ne yake badawa. Mun san da dama an zaɓi Issa Tchiroma Bakary, kamar yadda Hadiza ta faɗa, da dama mutanen ƙasar nan an gaji da mulkin shugaban ƙasa Mr. Biya. To shi yasa ake ganin cewar an fito an yi zaɓe domin a samu canji a ƙasar nan. To ya kamata a ce al'umman ƙasar nan su jira ranar 27 ga wannan watan, lokacin da kundin tsarin mulki ko kotun tsarin mulki za ta ayyana sakamakon zaɓe. Mu jira mu ga abin da zai fito. Yanzu mafi akasari kuma social media yana yaɗa ainihin wato yana taimaka wajen ɓangaren rashin zaman lafiya a ƙasashen mu Afirka. Masu yaɗa bayanan ƙarya a ƙasar nan suna da yawa. Haka zalika a ƙasar nan réseaux sociaux, social media, za a fito da su WhatsApp nan, za a fito, wani zai fito ya fesa ƙarya ta group ko kuma ya rubuta ta Facebook ko ta TikTok, ya zo ya yi ƙarya gaba ɗaya, mutane su zo su ɗauka. Ba wanda zai gaya maka cewar ya tabbatar da cewar gashi nan wai ana so a yi magudi ko ana so a yi kaza ko ana so a yi kaza. Ba wanda zai iya ce maka wai gashi nan ana so a ba Paul Biya cin zaɓe, ana so a yi kaza, ana wannan duk tada fitina ne. Ya kamata a ce wannan kuma duk zargi ne, zargi kuma baya tabbata sai da hujja. Ya kamata a ce mu jira ranar 27 ga wannan watan, mu jira mu ga shi ainihin mai bayyana sakamakon zaɓe, kotun tsarin mulki, mu jira mu ji abin da zai bayyana. Kuma a ka'ida a shari'a, dokoki, idan middin aka bayyana sakamakon zaɓe, ainihin wato za ga idan baka yadda da wannan sakamakon zaɓe ba, akwai kundin tsarin mulki yadda ya shimfiɗa yadda za a ɗauki matakan shari'a. To kin ga me yasa sai magoya bayan Issa Tchiroma kaɗai suke fitowa suna zanga-zanga ko kuma suna nuna cewa an za a yi masu magudi? Ina mutanen Bello Buba? Ina mutanen su sauran ɗin su Cabral Libii, su sauran ɗin? Domin menene? Al'umman ƙasar nan suna ga kamar Issa Tchiroma suka zaɓa, ba su Bello Buba ba, ba Paul Biya ba. Al'umman ƙasar nan suna ga kamar ana so a juya ainihin abin da suka zaɓa, ainihin wato zuwa kan wanda bai ci zaɓe ba. To amma duk da haka zaman lafiyan nan ya fi mana, zaman lafiya a ƙasar nan ya fi mana shi kansa Paul Biya. Zaman lafiya a ƙasar nan ya fi mana shi kansa Issa Tchiroma Bakary. Zaman lafiyan ƙasar nan ya fi su dukansu gaba ɗayansu. Domin middin sai da dukkansu, duk ɗayan da ya samu mulkin nan, duk wanda in babu zaman lafiya a ƙasar nan, ba ta yanda za a yi mulki a ƙasar nan. In babu kwanciyar hankali a ƙasar nan, shi kansa ba zai ji daɗin mulki a ƙasar nan ba. To saboda haka ya kamata a ce matasa su kai zuciyansu nesa, matasa su zauna lafiya. Domin mafi akasari matasa kuma 'yan ƙwaya ake ɗauka, ɗan ƙwaya ake ɗauka su je su, don abin da ya faru a can ɗin nan jiya, wannan gari na can jiya nan, ba abu ne mai daɗi ba. Ya za a ce an je an ƙona gidaje da ofisoshi da sauransu? Wannan wa suka yi ma asara? Ai ƙasan Kamaru suka yi ma asara. Duk mai kishin ƙasansa ba zai ƙona abin da yake a ƙasansa ba. Duk mai kishin ƙasansa ba zai ƙona abin da yake nan a ƙasansa ba. To saboda haka ya kamata a ce, kuma gaskiya kamata a ce a ɗauki mataki akan réseaux sociaux, akan social media. Social media nan suna ƙarya ƙwarai da gaske. Kowa yanzu ya zama ɗan jarida, kowa ya zama mai bada labari, kowa ya zama mai yaɗa bayanan ƙarya. Bayanan ƙarya kaso 85 a cikin 100 duk labaran ƙarya ne ake yaɗawa. Yanzu abin da yake faruwa a Garwa, wasu suna yaɗa su ce wai Issa Tchiroma yana Yola, wasu suka ce ma wai yana Kano, wasu suka ce wai ma yana Abuja, wasu suka ce wai baya ƙasar nan, wasu suka ce yana nan a gidansa, wasu suka ce 'yan sanda suna so su kama shi, wasu suka ce duk waɗanda suke bada wannan labarin, in ka tambaye su a ina suka samu labari, wai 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 ne, kowa wai wai yake ji, duk ƙarya ne kuma ake yaɗawa. To saboda haka yanzu mutane sun taru a gidansa, wai ana so, tun da Issa Tchiroma ba a kama shi ba lokacin da ya murabus, sai yanzu za a kama shi. Ai su gwamnatin Cameroon ai ba mahaukata ba ne, sun san su kansu yanzu in suka kama Issa Tchiroma Wata matsala ce kuma da za ta kunno a ƙasar nan, kuma wata matsala ce da za ta kunno a ƙasashen duniya, kuma sun sa masu ido. Ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Ni hankali na da tunani ba zai taɓa yadda cewar wai a ce wai ana so a kama shi ba. Ƙaramin ministan shari'a ya fito ya yi magana ta mai hankali a matsayinsa na masanin shari'a, na ministan shari'a, a matsayinsa na ƙwararren lauya, ya yi magana sosai ta mai hankali, kuma ya kamata a ce 'yan Kamaru su ji wannan kiran da yi. Ya kamata a ce a zauna lafiya, a jira ainihin wato wannan sakamakon ne. Kuma na ji an ce an kama wata wai mai ba da hukumar, mai menene ainihin wanda za an ce wai ta yi sayin RDPC ta ci zaɓe a garin can, wai abu ya gagara, wakiliyarsu wai kaza kaza kaza, an kama ta a can. Haka zalika jiya ma nike ji an ce wai an kama wani ko wata a birnin Yawunde ko kaza kaza kaza. Mafi akasari ni ina ganin wannan duk labaran ƙarya ne. Kuma ko da an kama ma, ko su kansu kuma ɓangaren gwamnati ya kamata a ce su kansu ainihin wato su yi ƙoƙari yadda za a zauna lafiya. Kame kame nan ba nasu ba ne a hali yanzu. Me ya dalilin da zai sa a kama sun ɗin? Kame kame yanzu duk yanzu, domin duk wanda aka taɓa ɓangaren Issa Tchiroma Bakary matsala ne. Duk wanda aka taɓa za a ce don sun ga za su faɗi zaɓe ne, shi yasa suke ta kama mutane, shi yasa suke ta so su tada hargitsi. Yan ɓangaren gwamnati suna zargin ɓangaren adawa da tada hankali, yan ɓangaren adawa suna zargin ɓangaren gwamnati da tada hankali. Gaba ɗaya dai ƙasar nan namu ne. Ƙasar nan idan muka wargaza ta, babu inda za mu je. Najeriya ma ta kanta take yi. Ina za mu shiga? Gabon ko Chadi ko RCA? Ina za mu shiga? Babu, babu. Ko Nijar mu je mu zauna ƙarƙashin gwamnatin Tchiani? Babu inda muka isa mu tafi. Ƙasan mu ƙasan mu ne. Dole ne mu san yadda za mu yi ƙasar nan ta zauna lafiya, kuma su kai zuciyarsu nesa. Mu jira dukanmu lokacin 27 ga wata, mu kasa kunnen mu mu je. Idan an bayyana sakamakon zaɓe, daga nan sai a san matakin da za a ɗauka, shine kawai.
To madalla, masu kallo da sauraro, ya kamata muna kira ga al'ummar ƙasar Kamaru da su bi yadda Emmanuel Rene Sadi ya fito ya bayanin cewa 'yan ƙasa kamata a yi kishin ƙasa. Ta ya za ku yi kishin ƙasa? Ya kamata a bi dokokin da ya kamata a yi domin samun zaman lafiya. Idan har babu zaman lafiya a ƙasa, babu yadda za a yi a ce an tafiyar da al'amari ko kuma al'amura kamar yadda muke so. Ya kamata kuma muna kira da magoya bayan Issa Tchiroma Bakary da su kwantar da hankalinsu, su jira sakamakon zaɓe kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar ta tanadar cewa ranar da za a fitar da wato sakamakon zaɓe, idan har ba a bayyana wato ɗan takarar ku a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa ba, ya kamata ku fito ku nuna ƙorafinku. Amma a yanzu ba ku da hurumin da za a ce kun fito kuna rikici, kuna wato tashe-tashen hankula ga al'umma, wanda a halin yanzu ma idan koda kuna da gaskiya za ku iya ku faɗi a wato gaskiyanku, za a ga cewa ba ku da gaskiya. Fatanmu zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali a ƙasashenmu baki ɗaya. Injiniya Adamu Sadu, lokacin sirrin gida ne, za mu je mu saurari Hadizatu Isa.
Masu kallo, barkamu da kasancewa lokacin Sirrin Gida, da fatan za ku saurare ni a yayin da nake karantawa. Kamar a koda yaushe muna ba ku dama aiko mana da naku ra'ayoyin bayan na kammala. Ga sirrin gidan. Assalamu alaikum Hausa Bakwai. Wa alaikum salam. Cousin ta ce ta yi aure, cousin ta ce ta yi aure wata 3 kenan, yanzu ta gano mijin yana shan ƙwaya. Ita ce matarsa ta biyu, kuma gashi yana bin mata. A sakonninsa da chat da yake yi, ta ga cewa da mata yake yi da yawa. Ita kuma yana bala'in sonta saboda ya santa da daɗewa, domin abokin uncle ɗinta ne. Ko da aka zo neman ta da aure, kowa ya yaba da cewa shi mutumin kirki ne, saboda tun suna yara suke tare da uncle ɗinta. Tana tsoron yanzu ta je da maganar nan wurin iyaye. Don Allah a ba mu shawara. To masu kallo, kun saurari wannan baiwar Allah da ta kawo sirrin gida na wato 'yar uwarta.
Take cewa ta gano mijinta gaskiya yana shaye-shaye miyagun ƙwayoyi, kuma ta ga wayansa yana hira da mata daban-daban da sauransu, kuma tana buƙatar ku ba ta shawara yaya za ta yi, saboda abokin uncle ɗinta ne da daɗewa kuma suka san juna. Ko da za a yi aurenta aka ce mutumin kirki ne. To yanzu bayan aure an gano cewa ga abin da yake faruwa da shi, wato yana shaye-shaye miyagun ƙwayoyi. To suke buƙatar shawara daga gare ku.
Madalla. Ga dai lamba a ƙarƙashin cibin ɗinku, wannan na toro da sirrin gida ne.
Tana amarya ma.
Kafin kuma a sako muku wanda za ku turo tsokaci game da abubuwan da za mu tattauna. Barista Yaya, sai ka ba da shawara ko?
Da farko dai ina ga auren nan ba a yi bincike Yadda ya kamata ba, ba su yi bincike ba.
kafin ba.
Kawai sun yi mashi bincike na cewar mun san shi ne kawai. Ba a yi bincike ba. Duk ɗan ƙwaya in an yi bincike a kansa za a gane cewar yana shan ƙwaya. Duk ɗan shaye-shaye za a gane cewar yana shaye-shaye. To Allahu alam, neman mata ne mafi akasari. Akwai da yawa wanda suke harkar mata, abun nasu sirri ne. Mafi akasari da yawa akwai wanda suke ɓoyewa. In ba ka yi alaƙa da mutum ba, ba za ka taɓa cewar yana da harka da mata ba. Haka zalika kuma da yawa ainihin wato ko da ainihin wato an yi binciken ɗin, da wuya wani da wuya a gane cewar yana harkar mata da yawa. Amma harkan ƙwaya, harkan shaye-shaye abu ne wanda yake bayyana, abu ne kuma wanda ainihin wato middin ɗan ƙwayan ɗan ƙwaya ne yana shaye-shayen ɗin, to Allah zai bayyana yadda in sabon ɗan ƙwaya ne. Da farko yar uwa, shawarar da zan baku shine, na farko dai ku ci gaba da addu'a Allah ya shirye shi. Allah shine mai shirya a hannunsa. Allah ya sa ya daina.
Amin.
Abu na biyu, ainihin wato ya kamata ita matan ɗin ta zauna da shi, ta yi magana da shi akan cewar ita fa ta aure shi ba tare da sasan yana da wa'annan halayen ɗin ba. Ita fa ta aure shi ba tare da ta san yana shaye-shaye ba. To amma abin da take so da shi, tana roƙonsa arziki don Allah ya daina. Ya daina harkan shaye-shayen nan, kuma ya daina harkan biye-biyen matan nan, middin yana so ya ci gaba da zama da ita. In dai an yi auren soyayya kuma yana son ta, domin da yawa akwai wanda mata suka zamanto sanadiyan shiriyan wasu ansu mazajen ɗin. Akwai mata da yawa da suka zamanto sanadiyan natsuwan ansu mazajen ɗin, domin so ne yake kawo wannan. In dai har yana son ta, yana ƙaunarta, idan ya ga ta nuna mashi, ta yi mashi irin su barazana haka nan, wala Allah zai sa ya rage ko bai bari gaba ɗaya ba. Abu na gaba, idan ta ga abu ya gagara, to wallahi fa ni fa har izuwa gobe bana matsawa akan cewar middin wai kin ga akwai matsala kuma abin da zai iya baki matsala, wai in ce ki ci gaba da haƙuri, a ɗauki matakin gyarawa. Domin menene? Me yasa sai su mata ko da lokaci ake ci gaba idan suna da matsala da mazaje ake ta cewa su yi haƙuri, amma su mazaje sau da dama suna gaggawan ɗaukan mataki akan matansu, middin matansu in suna da wata damuwa ko suna da wata matsala. To yana da kyau ya kasance cewar a ɗauki matakin gyarawa, in zai bari ya bari. In ta ga za ta iya zama da shi a haka, za ta iya haƙuri da shi a haka, ta ci gaba da zama da shi har lokacin da Allah zai cire shi. In ta ga daman cewar ba za ta, in ta ga cewar ba za ta iya haƙuri da shi haka ba, za ta iya ba, ta yi mashi barazana, middin idan bai bari ba fa ita za ta rabu da shi, za ta fita hanyarsa. In ta ga abu ya gagara ya ƙi bari, wallahi fa har izuwa gobe ba ita da shi kawai suka yi aure, akwai iyaye, akwai waliyai, akwai wakilai.
Sosai.
Dole ne ya kasance cewar ta sanar da waliyanta, ta sanar da iyayenta, ga fa halayen mijinta fa, mijinta ɗan ƙwaya ne, ga fa halayen mijinta baya dawowa sai ƙarfe 1 dare, ƙarfe 2 dare, kullum yana nan da karuwai a waje, ga fa halayen mijinta kaza kaza kaza. Dole ne ainihin iyayenta su ɗauki mataki, middin iyayenta kuma masoyanta ne, suna son ta. Dole ne a neme shi, dole ne a nemi iyayensa, dole ne a nemi matakin da ainihin wato zai bar wannan abubuwan. Idan kuma bai bari ba, su iyayenkin ɗin da yan uwanki da waliyanki, su da ke da su za ku san matakin da za ku ɗauka a kai. Ba ni zan gaya muku matakin da za ku ɗauka ba, shine kawai.
Madalla. Hadizatu Isa.
Gaskiya wannan abin takaici ne, kina aure watanni 3 da mijinki kacal a cewa kin binciko kin gano cewa yana shan miyagun ƙwayoyi. Gaskiya wannan abin takaici ne. Uncle ɗinki ina ga watakila shi ma bai san yana shaye-shaye ba.
Kuma a lokacin da zai aure ba gudanar da bincike ba, shi a ce ai an san shi, ai daga mutum ya zo neman aure, idan an san shi an daɗe da shi, ba a gudanar da bincike domin gano ya yake, sai a ce kawai a an san shi, ai an san shi, an san shi ba shi yake nuna halinsa ba. Akwai mutum da yake ɓoye halayensa. Wani za ku zauna tare shekara daga shekaru amma ba ku san me yake a baya ba. Idan an zo maganar aure, a nan ya kamata a ce ku zurfafa bincike domin gano halayensa na asali. To ina ga wannan a inda aka yi samu kuskure kina aka samu matsala, ba a yi binciken halayensa na asali ba. Kawai don ana zaman tare ne za a ce ai abokin kawu ne, ai abokin wane kaza ne, kawai sa ɗauki ya a bayar. To kun ga inda aka samu matsala kenan. A koda yaushe ana maganan cewa idan aka bi hanya ta farkin addinin Musulunci na yin aure, to ba za a taɓe ba. To a duk lokacin da aka saba wannan dokar ɗin, to a koda yaushe ake taɓewa. Wani za ga cewa ba bincike ba a komai, ko in an ga ɗan wane ne za a ci ai mutumin shi mutumin, ai baban shi mutumin kirki ne, mahaifinsa mutumin kirki ba ne. Ai halin mahaifi da ɗa ba ɗaya ba ne. In ka zauna da mahaifi mutumin kirki ne, to duba halin yaron. Wani za ka ga yaro mutumin kirki ne, baba kuma za ga cewa ba mutumin kirki ba ne. Shi yasa ake cewa a yi bincike, a bi ka'idodin addinin Musulunci kafin a yi aure. To wannan ita gashi an kama ta jangon, tana zaune a gida, ango kuma mai shan miyagun ƙwayoyi ne, ga hiran banza da mata a waya. To kin ga wannan abin da mai ya kama, gaskiya tana cikin wani hali. Yau nan ba mu san shekara nawa yake cikin wannan abin ba, balantana mu ce ke zaki iya cire shi a ciki. Ba mu sani ba, zai iya kasancewa ke ce silan barin shi, barin wato wannan shaye-shaye din. To amma abin zai yi wuya sosai saboda kina da aiki baƙi ƙirin a gabanki. Shaye-shayen miyagun ƙwayoyi kuma ta rubuta a cikin wato wannan saƙon tafsirin gidan da ta kawo, wato kaman drug shi take, shi yake sha, ba taba ba wanda hanya mafi sauƙi wanda zaka iya ɗan yi kaɗan da kaɗan ka tsayar, amma a ce drug kake sha, babban abin ɗin mutum miji yake sha, ta yaya za ta samu hanyar da za ta bi ta tsayar da wannan? To kin ga wannan yana da wuya sosai. Haƙuri za ki ɗauka ki danna a zuciyarki, kuma mu san yana malamai dai za su fito, in akwai malamai su baki shawara idan ya halatta ki zauna da shi ko idan ya haramta ki zauna da shi a wannan yanayin ɗin. Saboda na farko mun san cewa akwai ma hatsari tukunna zama da irin waɗannan mutanen, akwai hatsari sosai kasancewa tattare da su. Yawancin masu shan ire-iren waɗannan abubuwa za ki ga cewa rayuwarsu babu gaskiya a ciki. Duk wanda kika ga yana shan drug, yana shan ƙwaya, za ki ga cewa rayuwar shi gaskiya babu gaskiya a ciki.
Shaye-shaye dai.
Abin da za mu gaya miki kenan, domin kin fara duba kin ga cewa mai bin mata, matan banza ne da sauransu a waya, ga abubuwan da yake, rayuwarsa babu gaskiya a ciki. To ni ya kamata a ce ki nemi malamai ko ta waya ne tukunna kafin ki kai gida. Ki nemi malamai ta waya, domin yanzu akwai waya, komai na iya zaki a cikin ɗakin ki, ba sai kin fara tafiya waje ba. Ni nawa ganin ki fara nema tukuna da kanki, kin ga abu ya gagara tukuna za ki je ki bayyana waje, domin ɗaki, matsalar ɗakin ki sirrin ki ne. Na farko tukuna ka ki fara bayyanawa, ki nemi malamai su faɗa miki hanyar da zaki bi da wasu abubuwa a wayoyin da zaki gani, ki gaya me ya kamata a ce kin yi. Ki zauna ki masa magana ne don kin gano yana shan ƙwaya da sauransu. Na farko ki zauna ki masa magana, ki ce masa kin gano fa ga abin da yake yi, ki a cikin hankali ba tare da faɗa ba, saboda in wani faɗan in yana iya ɓata gyara. Ya kamata ce ki masa magana hankali, kin gano ga abin da yake kaza, ga ba shi da kyau, kaza da kaza, ki faɗa mishi ya bari. Bayan ga haka ki nemi malamai ko ta waya ne, ki faɗa musu matsalar ki, su faɗa miki in ya halatta ki zauna da shi, to su faɗa miki me ya kamata a ce kin yi. In ya haramta ne, su faɗa miki me ya kamata a ce kin yi. Idan duk abin da kika yi na kika ga ya gagara, to ni na mai baki shawara, a nan ne zaki iya kai magana gida. Amma ni ina ga faɗa miki tun yanzu, a nawa ra'ayin ki fara tattauna da mai gidanki, sa'an nan ki nemi hanyar da za ki samu mafita. In duk waɗannan sun gagara ne, sa'an nan za ki je gurin iyaye. Shawara ta ke.
Madalla yar uwa, ni ma shawaran da zan baki, ya kamata ki zaman tattaunawa sosai da shi kafin kuma ki duba waɗanda ya kamata ki ɗan gaya musu, malamai wanda ba sai kin bayyana kanki ba, kin bayyana wace ce ke ba, sa a baki wato ra'ayoyi wanda zai iya gamsar da ke. Idan ko ba haka ba, daga bisani sai ke ki kai magana wajen iyaye idan har abin bai canja ba. Domin a gaskiya namiji mai shaye-shaye kam, wani za a iya ce ko da yana biye-biyen mata zai iya daina, amma shaye-shaye akwai aiki tukuru, sai kuma ki hada da addu'a Da nafiloli da sadaka har Allah Ubangiji ya taimake ki. Shawaran da zan baki kenan a taƙaice. To za mu karanta, ko na ce akwai ɗan uwa Imrana Hassan Madaha Bakwai yake cewa an gaishe ki Malama Hadijatu, muna jin daɗin yadda kike kalamanki, Allah ya ƙara basira. Amin.
Mun gode.
Ibrahim Abdu yake cewa Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Amin ya rabbal alamin, Malam Ibrahim. Yusuf Hamidu yake cewa sai a hankali ne kawai, Allah ya zaɓa mana mafi alheri. To dai ƙarshen nan ban ka gane ba. Bello yake cewa barista, shi zargi a siyasa ɗaukarsa ake yi da mahimmanci, gara tun wuri su nuna wa gwamnati ba za su yarda da maguɗi ba. Abu Aliyu Abdullahi yake cewa masha Allah, madalla, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Injiniya, lokacin masu kallo da sauraro ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wasu da Fatan tashi lafiya.
Baba Zuwaira.
To dai da mu batun Litinin, Talata, haji da Laraba. Sai Alhamis na samu abin yin magana. To ya kuke ne, ya aiki?
Alhamdulillah.
Da lafiya. To na ga shi ba ga baki ɗayan ku kamar ko kasance. To wallahi batun zaɓen nan dai, Ubangiji Allah ya kama mana masifar wasu. Wallahi waɗansu ba kowa kama su jiya nan, wasu irin mutane ba ku san ma abin da suke ba. Wani ɗan mutum ba ya kawo fasaje kenan ba, ya kawo fasaje ba yana sauka shi kuma ba ka kama mamman shi ba, yana ta kuka, aka jefar da mutum wani ɗaya, kuka yake yi, kuka yake yi. Ina da ke bakin ciki kenan wallahi da su shi bidirin ƙasa wanzu ko abin sun tafi in ya san aji kama. To amma gaskiya kamar abin da isa ta faɗa, wallahi ce wa fito magana ya ce da Allah zai sauka yara, kuma yara kuma tashi za kama su sai da Allah ya rasu, wallahi sai da Allah ya rasu har da ma ciki kan su kullum ne. To Ubangiji Allah kama su kuma al'amari. To na gaishe ku da kyau ke ci ma kuma da zuwa ga assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Baba Zuwaira, mun gode, madalla. Sai a hankali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum
assalam. Barka da warhaka, barkan da wannan safiya, ya kwana biyu, ya lamura kuri, muna gaida dukkan ma'aikata Hausa Bakwai baki ɗaya. Sannan muna muku addu'a Allah ya ba da zaman lafiya a Jamhuriyar Kamaru. Allah ya tabbatar da alheri, ya tabbatar da sakamako wanda mutane sun ka zaba. Allah kuma ya sa dukkan matsalolin da ake fama da su ya zama wanda an ka zaba mai gyara waɗannan matsaloli na. Sannan muna ƙara taya ku, Allah Ubangiji ya ƙara ba ku hankuri, Allah ya ƙara kawo zaman lafiya. Kuma haka ne muna ba ku shawara da cewa kowa ya bi a hankali, insha Allah abin da zaman lafiya bai kawo ba, tashin hankali ba zai kawo shi ba.
Haka ne.
Zaman lafiya sun ce ya zama ɗan sarki, insha Allah. Wannan hakika haka wannan, to Allah ya tabbatar da alheri. Sirrin gida kuma wanda dai sha ba abin da ba mai yawa sha. Shi dai in dai mutum mashayi na, to Allah subhanahu wa ta'ala shi ne da shi. In dai magana gaskiya ta gaskiya, ni abin da zan yi ma mishi addu'a Allah ya shirya da shi. Daga naku Muhammad Abubakar, Jamhuriyar Benin. Na gode, Hausa Bakwai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Madalla, mun gode dan uwa Malam Abubakar. A gaskiya ya kamata idan za a yi aure iyaye a zurfafa bincike. Za ki ga cewa idan har iyaye halin yanzu an ce mutumin nan mutumin kirki ne, to yana da ɗan abin hannu. Idan bai da abin hannu, nan ne ake ganin cewa a'a, ba shi da kirki, iyayen shi ba shi da kirki, ba su da kirki. Amma har idan akwai, wallahi za ki ga cewa ba a duba sauran addini da halayya, kawai sai ka ga cewa an miƙa ya ne kawai. Ko kuma ita da ka tace ga wanda yake son ta, ita ma ta ga cewa mutum ne mai ɗan hali. To ya kamata mu iyaye mu cire kwaɗayi, mu cire son rai, mu dinga duba abubuwan nan, musamman farkon da za a duba addinin mutum. Shin ya yake tafiyar da addininsa? Shin a kodayaushe ana ganin shi a masallaci ko ku a'a? Idan ba hakan nan ba, yake tafiyar da al'amuransa kafin ka ɗauki ka ba ma 'yarka. To amma mu iyaye yanzu ba a yin wannan. Kawai za a duba yana da mota, yana da gida, shine abin da zaka ji za a fara tambaya. Yana da gida, Wanda kuma ba shi ba ne farkon abin da za a tambaya, rufin asiri ake buƙata ba wani abin ba. Barista Yaya, na ga kaman kana da ɗan ƙarin bayani ko?
Ƙarin bayani akan maganan shi sha'anin aure, kamar yadda na faɗa fa, shi mutum in dai ɗan ƙwaya ne, to za a gane, za a san cewar sai dai in baƙon ɗan ƙwaya ne. Mashayi kuma a duk inda yake, in dai ainihin wato ta bayyana mashayi ne, to zai kasance cewar mutane yanzu nan wato mafi akasari mutum in dai ma duk kawai yana da kuɗi, to magana ta ƙare. Ko me yake yi, to za ka ga cewar harkan aure ba wai sai an yi bincike ba, in dai yana da kuɗi kawai shikenan, bincike ya ƙare.
Sosai.
Shi ɗan asali ne, irin albarka wanda yake, wanda yana da dala a hannunsa. Amma middin duk imaninka, duk kamun kanka, duk mutuncinka, duk kazanka, duk kazanka, in dai baka da dala, to kai fa da sauranka, baka da ainihin wato abun da ya kamata a ce an buƙata. To kin ga kamar yadda na faɗa dai, ita wannan 'yar uwa dole ne ta ɗauki matakin zaunawa da shi, ta yi magana da shi. In abun zai bari ya bari, in kuma ba zai bari ba, to ya kamata a ce ta ɗauki matakin sama ma kanta mafita tun kamin a je nesa, kamin ya ɗirka mata ciki, ya kasance cewar ya zo kuma ya barta, domin ɗan ƙwaya wata rana zai je ya shawo, ya zo ya ta ɗirka mata duka kuma.
Sosai.
Daga ƙarshe kuma a ce tana da wani ƙaramin ciki, daga ƙarshe dukan nan ya kawo zubewar wannan cikin ɗin, ko kuma ya faffasa mata jiki da fuska, ya kasance kuma ya zo ya mata sakin wulaƙanci a cikin harkan ƙwaya. To ya kamata a ce kamin ya fara dukanta, kafin ya fara zane ta, to ta ɗauki mataki. Iyayensu, ya kasance cewar iyayensu su san halin da take ciki, kuma iyayensu su shiga lamarin ɗin. Zai bari ya bari, in ba zai bari ba, su za su san matakin da za su ɗauka game da 'yarsu.
Madalla. Na ji kaman da mutum a layi ko?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Ma'aikatan gidan Hausa Bakwai.
Mada Bawku, Ghana.
Barkanku da wannan safiya, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah.
Sunana Imrana Madaha Bawku. Kuma ina magana da ku ne kai tsaye daga tsakiyar garin Bawku da ke arewacin Ghana. A gaskiya labaran da muke samu ke fitowa a ƙasar Kamaru, mun yi Allah wadar da wannan abubuwa da ke faruwa. Zaman lafiya ya fi komai. Wallahi, zaman lafiya ya fi komai. Kar mu bari 'yan siyasa, bin 'yan siyasa ya sa mu tarwatsa ƙasarmu da kanmu da kanmu. Wannan ba daidai ba ne. A ƙashin gaskiya, kun yi bayanai masu dama. Shugaban 'yan adawa, Malam Issa Tchiroma, a gaskiya bai kyauta da ya fito ya ce shi ya lashe zaɓen shugabancin ƙasa ba. Saboda ba shi ne hukumar zaɓen shugaban ƙasa ba. Shi ɗan takara ne.
Sosai.
To yanzu in Bulo Maigari ko wane ne shi ma ya fito ya ce shi ya lashe. Paul Biya kuma ya fito ya ce shi ya lashe. Sauran da suka fito suka ce su suka lashe. Nawa da a ce gaskiya. Bai kamata ana riga malam masallaci ba. Nan muna kira gare shi ya fito ya yi magana, ya yi kira ga masu tada zaune tsaye. Kowa ya koma gidajen shi, masu zuwa wurin aiki kowa ya je wurin aikin shi, a bar hukumar zaɓe ta yi aikinta. In dai kamar ana buƙatar canji, amma a ƙashin gaskiya wanga zaɓe da aka gudanar, kowane ne in ya ci ba shi ya ci ba, Paul Biya ne ya ci. Saboda tsarin zaɓen
Da mu muka gani ko muke ji, dole a samu a yi murɗiya. Ba yadda muka san ana gudanar da zaɓe wasu ƙasashe ba. Misali, a nan ƙasar Ghana, a mazaɓana mutane 355 ke yin zaɓe. Idan aka waye gari ranar zaɓe aka samu mutum 360 ne suka yi zaɓe wannan wuri, to wannan mazaɓa ba a amfani da shi kuma an ya zama wani bogi. Amma ku tsarin zaɓen ku ya yi daban, an cewa an kare zaɓe amma ana nan ana kuma kada kuri'a. Suwa aljanna ko dai mala'iku? Muna kira da sunan shi Issa Tchiroma ya fito ya yi kira da jama'a a zauna lafiya, kamar yadda barista ya faɗi, ba ku da wani kasan da ya wuce ƙasar Kamaru.
Haka ne.
Ba za ku iya shiga Central Africa ba, ba za ku shiga Gabon ba. Najeriya ita ma tana fama da kanta ne. Mata yana a ji a wannan tashin hankalin da ake yi, don Allah jama'a a daina yin shi. Ƙarshen ra'ayina kenan. Imrana Madaha Bawku daga tsakiyar garin Bawku da ke arewacin Ghana.
Mun gode, Malam Imrana.
Madalla, mun gode Malam Imrana, Allah ya saka da alkhairi. Ya kamata kam babban ɗan takarar ƙasar Kamaru Issa Tchiroma Bakary da ya fito ya yi wa magoya bayansa bayanin cewa su kwantar da hankalinsu, tada zaune tsaye ba shi ke ba da iko ko kuma mulki ba. Ya kamata a kwantar da hankali a jira ranar sakamakon zaɓe da za a bayar ranar 27 ga wannan wata na Oktoba. To dai mun kawo ƙarshen wannan shiri. Kafin mu rufe zan ba mu kowanne daga cikin mu ƙarshen magana. Hadizatu Isa.
To godiya ta musamman ga duk waɗanda suka saurare mu a yau a wannan shiri. Har ila yau dai ina kira ga shi Issa Tchiroma Bakary da zai fito domin ya yi kwantar da tarzoma, domin a wannan lokacin shi kaɗai ne isa ya fito ya kwantar da hankalin al'umma. Kamar da muka gani a Kousseri, aka fito, a hukuma ta fito ta kwantar musu da hankali da sauransu. To ya kamata a ce shi kanshi ya fito ya kwantar da hankalin al'umma, yanayin da suke yi a ƙasa, suke ta abin nan, ta'azzara rikici da sauransu, rikici na ci gaba da ta'azzara. Ya kamata ya fito ya kira a gare su da su yi haƙuri su jira ranar 27 ga watan Oktoba. Mu dai tashin hankali a Kamaru dai ba mu so, kuma ba mu san su ba, mu san tashin hankali ba. Godiya ga duk waɗanda suka saurare mu yau. Dai ba mu saurare mutane da dama ba, mu sani ba ko matsalar network ne, domin tun lokacin da aka yi zaɓe muke fuskantar matsalar ɗin. To fatan alkhairi dai ga duk waɗanda suka saurare mu da kuma waɗanda ba su same mu a yau ba.
Madalla, Barista Yaya.
Madalla, kamar dai kullum muna magana, matasa ya kamata a mai da hankali, kai zuciya nesa, kuma a rungumi zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Gashi nan abubuwa sun fara rikicewa, wasu sun fara tsoro da tsada ma, ana fama da tsadar rayuwa, tsadan kayan abinci. To ba mu san kuma nan gaba kuma inda za ta kasance ba. To muna fatan cewar Allah ya kawo mana sauƙi al'amarin, shine kawai.
Amin summa amin. Fatan mu kenan. A yau dai ba mu saurare mutane da dama ba. Ya kamata ba babban yayan mu ma Alhassan Aloga, shi ma ba mu saurare shi a yau ba. Hajiya Mami, fatan dai kuna cikin ƙoshin lafiya, da dai sauran dukkanin masu kallo da sauraron mu. Babban yayana ko kuma brodana na kaina Alhassan daga Accra, Ghana, shi ma fatan yana nan lafiya. To dai kun dai ji yadda muka tattauna game da nan ƙasar Kamaru, yadda rikici ya ɓarke tun bayan zaɓen shugaban ƙasan da aka gudanar ranar 12 ga wannan wata. Sai kuma wannan sirrin gida da baiwar Allah take buƙatar shawara, ta haɗu da mai wato shaye-shaye. A madadin abokan aikina Hadizatu Isa, Barista Yaya da kuma injiniya Adamu Sadu, ƙarƙashin jagorancin babban mai gida Abdullahi Sadu, muke ce da ku mu huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.